To masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin kallon wasu 'yan takaitattun bidiyoyi da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. A bisa dai alamu dai ta dai tabbata dai ƙarshen kasuwar kuma ɗan bindigan nan, wato Bello Turji Kacalla, tare da sauran kwamandojin sa da kuma wasu manya-manyan shugabannin 'yan bindigan da suka jima suna addabar arewacin ƙasar ta Najeriya. A bisa alamu dai tabbas ƙarshen su ya riga da ya fara zuwa, duba da irin yadda al'ummar arewacin ƙasar ta Najeriya wasu daga cikinsu suka fara yin fito na fito da 'yan bindiga, domin suna ganin cewa tabbas hakan shine abin da zai iya haifar musu da ɗa mai ido, domin sun ga sun zauna sama da shekaru ana ta kashe su, babu wani abin a zo a gani za aka taɓuka, alhalin cewa 'yan bindigan nan fa mutane ne, kuma kazalika mutanen da suke kashewa mutane ne. Shi yasa mutane a yankin jihar Sokoto da yankin jihar Zamfara suka fara fito na fito da 'yan bindiga. Sannan kuma kazalika dai za ku ƙara jin irin wasu kalamai waɗanda daga cikin wasu daga cikin Fulani waɗanda kwata-kwata ba sa goyon bayan irin aika-aikan da 'yan uwansu Fulanin daji suke aikatawa na satan mutane da kashe-kashe. Za ku ji irin yadda suka fara fitowa suna baranta kansu da kuma irin yadda suka fara fitowa suna sanya dokoki. Sannan kuma kazalika dai za ku ƙara jin irin kalaman da wato Kacalla Maha ya yi akan cewa a cikin wannan damunar za su kafa sansani a jihar Kanon Dabo, matuƙar idan ba sako musu yaran da aka yi garkuwa da su ba, inda ya bayyana kan cewa ran mutum ɗaya kamar ran mutum 1000 ne a wajensa. Za ku ji irin yadda 'yan jihar Kano suka fara yin martani akan cewa ai su karar kansu ma so suke su kashe mutane, shi yasa suke kashe junansu da junansu. Sannan kuma kazalika dai da dai wasu rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. To amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun bidiyoyi da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan chata mai suna Gido 24 TV, muna dai da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Fulani, Fulani 'yan ta'adda, Fulani 'yan ta'adda. Durin uwarka da Fulani 'yan ta'adda ne. Na ce ka ci buro ubanka. Soja ko lauya ko ɗan sanda ko security, kowanne kalan security, duk wanda ya ce Bafulatani ɗan ta'adda ne, ya ci durin uwarsa. Kutuma buro ubanku da ce mana 'yan ta'adda. Ku ba kwa ta'addanci don gindin durin uwarku waye ne ya koya musu riƙe bindiga? Su waye ne suka lalata mana 'yan uwa? 'Yan kutuman buro uba, shegu, 'yan akuya. Wallahi yau kun kai ni bango, ina gaya muku Allah. Wallahi kana ce wai wani abu, wai ai an kashe Fulani wa yau an rage, mugun iri, uwarka ne mugun iri, uwarka ubanka ne mugun iri. Ka ji ko baka ji ba? Wallahi ku kiyaye mu, Alƙur'an ku kiyaye mu kai. Ni fa kun kai ni bango fa. Kur'ani ni yanzu ku daina ce mana mu ƴan uwanku ne, mu ba ruwanmu da ku, kowa ya ta kansa. Tunda ba ku da mutunci. 'Yan durun uwa, 'yan kutuman buro uba, 'yan iska, dangin Fir'auna.
Kidnappers. Zan ce a kasan Kiyana, don a kasan Kiyana ne muka yi meeting. To fa doka za ta hau kansa, kuma ba iyakan shi ba. Domin abun da aka ɗauka shine duk wani wanda aka kama yana kidnappers, za a, me zan ce, rugan zai tashi gaba ɗaya. Amma da sharaɗi, don akwai waɗansu iyaye wanda ka riga ka sani yaronka ba shi da ƙarfin saya wani abu, sannan ya dawo da mashin, har ma yana baka da kuɗaɗe. Ka sani dai abun da ake yi, to kai ma kana taimakawa a ta'addanci. So sabida haka duk wanda ya so yana kidnapping a Kiyana, don Allah ya bari. Idan kuma ya son ba zai bari ba, to ya kwashe kayan shi kafin ya kai aje gidan shi. Amma wannan kuma an kira iyayenmu ne domin mu mun faɗa a wannan mangoro, Allah ya shaida, kowa ya sani. Duk meeting wanda muke yi a wannan masallacin Fulani na Gindin Mangoro, sai mun faɗa maganan kidnapping mun hana a kasan Kiyana. Idan masu yi ma suna nan su bari, in ba masu yi ba ma waɗansu ne suna miƙa suna zo nan, to a faɗa musu bari. So kaga har yanzu a kai ake, abu ya kusa gagara, har an kai ga a kira iyayenmu, dottaɓenmu, an zaunar da su, an ce to duk wani wanda aka kama rugan shi akwai ɗan kidnapping har ya tabbata, to ya yi ƙoƙari ɗaura kayan shi tun ba zo mashi ba.
Ya bar gari kawai. Maganan kenan da aka gaya ma iyayenmu, haka ne?
Haka ne.
Ku iyaye wanda kuna cikin meeting, haka ne?
Haka ne.
So, sannan na ƙarshe a magana, akwai meeting wanda aka yi jiya kuma, wanda an ba al'umman Fulani
haƙuri. Alƙawari in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, cikin damina ga in dai Kano ita ce makasudin rigimar ga, to na rantse da girman Muhammadu manzon Allah sai ta gaya mu aya zaƙinta, na tabbatar maka har da girman Allah ya ta
tabbatar da. To ni yanzu, kai yanzu in banda abin ka, ni da nake kiran ka akan ka daina kashe-kashe. Ai ba Kano ba, ko ina ma ne, ai ni yanzu ba zan goya maka bayan akan ka je ka kashe wani ba.
Ai in baka manta ba na taɓa faɗa maka rayuwar su Aminu, rayuwar su Aminu duk rayuwar mutum ɗaya matsayin rayuwar mutum 1000 take dai ko?
To yanzu ba, ai yanzu ka kashe mutum 1000 ɗin, daga lokacin da aka kama su zuwa yanzu ai ka kashe mutum 1000.
Na rantse da girman Allah daga su aka kashe su Aminu, in na kashe mutane, ni dai waɗanda na san na kashe, in ma na kashe ɗin ni a kiyasi na ban yi 100 ba, to 100 kan Allah na tuba ko ga rana ba na kashe 100 ba.
To kai yanzu waɗannan mutum 100n da ka kashe, ya za ka je ka gaya Ubangijinka?
Ka san ko in ba lahiyar da na ƙara ba, in na yi wani abu shegen Allah nake. Ba ni ne na kashe su ba, Allah ya kashe su.
Wal iyazu billahi.
A'a.
Inna lillahi wa inna.
Wallahi Allah, na rantse da girman Allah, Allah ya kashe su. Ko jiya ai waɗanda mun ka kashe sun yi, wallahi summa tallahi in dai za a diba gawakin nan sama da mutum 50 sai an samu, na tabbata har.
To kai yanzu me riba ka? Me riba ka?
Menene
riba ta? Waɗannan mutanen da ka kashe ba za su sa ba, ba za su hana ba, waɗannan mutanen.
Amma a kansu ake
bala'in. Ba a kansu ba ne, ba a kansu ba ne. Kai ne kake ganin haka. Ba a kansu ba ne.
Ni ma hanan gwamnati nike ba mu gudunmawa a hakan ma.
Gudunmawa me kake ba gwamnati?
Gudunmawa kashe talakawa mana.
To gwamnati ita da talakawanta ne kuma sai ka ce kai gudunmawa kake bata?
A'a, to tattahi ta kama waɗansu waɗanda ba su ji ba su gani ba, wataƙila ma ba su son mu, ba su son ganin mu ba, ba su son abun da muke so mu ta duniya, ga sunan tsinannu. Allah ma ya ƙara ɗora mashi yan awaki kaddara ma a ta kwashe su, inda har abun gaskiya ne an zo a ta toye musu gidaje da garuruwa wanga. Mu ma wallahi summa tallahi mu hi ma gwamnati riƙon amana, na rantse da Allah, mu ba mu yi musu ma gwamnati ta zagayo ma yayi musu ta ce to bari ta taro gabas mu taro yamma a haɗa a yi ma duniya maruz mu zanna daga mu sai ita kare ya ci karya.
To kai me riba ka dan aka yi haka, me riba ka?
Menene riba ta?
Eh.
Menene riba ta haka ce?
To me riba ka?
Wallahi riba har da ribe ma.
In fa ka mutu, kai yanzu in ka mutu, yanda ake rufe kowa in ka mutu, kabar rami a rami da a nan
Wai kai kana tsammanin mutu yanzu?
Ko yaushe ne ai zaka mutu.
To ai ni ban sa ran mutuwa kusa, shi yasa ka ga ina
Ai ba sa rai, ita mutuwa ba sa rai bace ba. Ita ba sa rai
bace. To ka sani ko anya ko ina da garanti na daɗe duniya?
Baka da garanti kai.
To, ko da ban da garanti da inda ana iya kashe ni, ai yanzu da an kashe ni, an turo kunkuru sama da 100 neman rayuwa ɗaya ɗan bura uba.
Ai tun da kaga baka mutu ba, kana ji ko?
Ai ko yaya, wata da muka dake ta bakin titi bata ji da daɗi ba don ubanta, duk da muka mata lebur ko.
Kana ji ko, in dai har kaga tun da kaga baka mutu ba.
Bello Kacalla ko? Kai Bello Kacalla baka san yacce Kano muke da ƙwari ba. Tsabagen ƙwarintan mu Kano, mu ya mu ma kashe kanmu muke, kashe junanmu muke. Saboda tsabagen yunwa kisa Kano, to kashe junanmu muke. Baka ga faɗan daban da muke yi ba, tsallake da tsallake, kai baka kula ba. To ina mai tabbatar maka Bello Kacalla, billahi lazi ba ka iya ja da mutanen Kano ba. Mutanen Kano, na rantse da Allah sun fi ƙarfinka. Kai dan uwar kamar wani gargaɗi kake. Wai mutanen Kano, wai yanzu kana zargin gwamnatin Kano, waye, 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 wai kai zaka kawo Kano hari ko? Kai ka san yacce Kano take da ƙwari kuwa? To dan me cin uwarka, duk wani ɗan kidnapping da yake kidnapping a Najeriya da Afirka gaba ɗaya, na rantse da Allah mutanen Kano sun fi ƙarfinku. Don gutsun uwarka Bello Kacalla, ina kiranka da babban murya ka janye kalamanka na za ka kawo Kano hari.
Na baka 24 hours, in baka janye kalamanka na zaka kawo wa Kano hari ba, to na rantse da Allah kwananka ne ma ya kusa karewa. Kai maza maza ka janye kalamanka na zaka kawo wa Kanawa hari. Kai dan mai cin uwarka, ka san Kano kuwa? Mai Tatsine ma da ya zo bai sha ba. Kakanka Mai Tatsine da ya zo Kano bai sha ba. Ubanku Shekau da ya zo Kano ma bai sha ba. Dan mai cin uwarka, sai da muka kakkaɓe Boko Haram a Kano. Dan mai cin uwarka, da taimakon Allah da taimakon hukumar gari, mu Kanawa ba a ja da mu. Ina gaya ma gaskiya, kalaman kama da kai ka jawo kanka. Na dai gaya ma haka, dan mai cin uwarka, a gane kuranka.
To masu sauraro, kamar da yadda kuka saurari 'yan takaitattun bidiyoyi da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. A yankin jihar Sokoto al'umma dai sun fara yin fito na fito da 'yan bindiga, inda a halin da ake ciki dai al'umma sun yi garkuwa da wata mata waɗanda ake ganin cewa kamar matan 'yan bindiga ne, inda 'yan bindigan suka bugo waya kan cewa ai gaggawar sake musu mata, idan ba haka ba fa to fa tabbas za a fuskanci mummunan tashin hankali a wannan yankin, inda ake ganin cewa fa mai sata ne aka sace mai abu kuma yake tada jijiyan wuya. Sannan kuma halin da ake ciki dai matasa sun fara yin fito na fito, inda a wani yanki a yankin jihar Sokoto, kamar yadda ɗazun muka kawo muku rahoton irin yadda al'umma suka yi fito na fito da 'yan bindiga, suka samu nasarar kashe 'yan bindiga mutum 10 tare kuma da sace ɗaya daga cikin 'yan bindigan da suka kawo musu hari, tare kuma da samun nasarar kuɓutar da shanu da kuma mutanen da aka sace. Halin da ake ciki fa 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya wasunsu daga cikinsu sun fara ganewa, sun fara gane ashe cewa su ne ma asalin matsalar kansu, ba ma gwamnatin Najeriya ba ce matsala. Eh tabbas masu sauraro, abin da muke nufi shine 'yan arewacin Najeriya za a iya cewa wasunsu daga cikin 'yan arewacin Najeriya su ne matsalan arewacin ƙasar ta Najeriya, ko kuma mu ce su ne ma matsalar Najeriya baki ɗaya, saboda 'yan kudancin ƙasar ta Najeriya gani suke fa 'yan arewacin Najeriya su suka hana Najeriya ci gaba, su suke sa Najeriya take ta zama a koma baya. Idan ka duba irin kalaman da 'yan kudancin ƙasar ta Najeriya suke jifan 'yan arewacin Najeriya da shi, za ka samu kusan haka ne. Wasansu daga cikin 'yan arewacin Najeriya kwata-kwata ba su da wayewa, ba sa kishin kansu, ba sa kishin ci gaban kansu. Yawancin waɗanda suke riƙe da madafun iko a ƙasar Najeriya, za ka samu yawancinsu 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya ne. Yawancin waɗanda suke riƙe da madafun iko da za su iya saita ƙasar, da za su iya kawo ƙarshen matsalar taɓarɓarewar tsaro da ya jima yana addaban Najeriya, musamman ma yankin arewacin ƙasar ta Najeriya, za ka samu 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya ne. Me yasa 'yan kudancin Najeriya suka fi 'yan arewacin Najeriya haɗin kai da sanin ya kamata? Alhalin kuma in dai a fannin ilimi ne, an san cewa 'yan arewacin Najeriya sun fi 'yan kudancin Najeriya. To amma me yasa 'yan kudancin Najeriya suka fi 'yan arewacin Najeriya kishi da son junansu? Masu sauraro, don Allah muna da 'yar tambaya, muna so don Allah da ku ba mu ansa. Me yasa duk wani ci gaba da ake kawo a Najeriya a kudanci ake yin sa? Me yasa duk wani shugaba idan ya zama shugaban ƙasa a Najeriya, burinsa ya ga ya za ya je aikin a zo a gani a kudancin Najeriya, kuma ba yin makamancin sa arewacin Najeriya? Shin masu sauraro, don Allah tambaya ne muna so da ku ba mu ansa. Shin a naku tunanin me yake jawo shugaban ƙasa ya fi fifita ya aiki a kudancin Najeriya da ya aiki a arewacin Najeriya? Sannan me yasa idan matsala ta ɓullo a kudancin Najeriya ake gaggawa da kuma sauri-saurin a magance ta, saɓanin yadda yake faruwa a yankin arewacin ƙasar ta Najeriya? Don Allah muna so da ku ba mu amsa da karan kanku, ba wai sai mun tsaya muna muku wasu dogon jawabai akan irin yadda 'yan kudancin ƙasar ta Najeriya ke samun ci gaba saɓanin irin yadda 'yan arewacin Najeriya ke ci gaba da samun koma baya ba. Matsalar 'yan bindiga da 'yan ta'adda a arewacin Najeriya akalla ya haura sama da kusan shekaru 15, an kashe mutane sama da mutum 10,000, banda waɗanda aka yi garkuwa da su. An karɓa kuɗin fansa a hannun 'yan arewacin Najeriya ya haura sama da tiriliyan tun lokacin da aka fara wannan matsalar taɓarɓarewar tsaron, kuma har yanzu an gaza kawo ƙarshen wannan matsalar taɓarɓarewar tsaron. Alhalin 'yan bindigan da suke addaban arewacin Najeriya, idan aka haɗa su guri guda, ko al'ummar jihar Kano ba za su kai su yawa ba. Amma kuma me sa sama da shekaru 15 suna nan suna ci gaba da ta'addanci tare kuma da kashe mutanen da ba su gani ba a yankin arewacin ƙasar ta Najeriya?
Ya ku 'yan arewacin Najeriya, ku ya kamata ku tsaya ku gyara arewacin Najeriya. Ku ne matsalar arewa. Dole ku za ku tsaya ku fara gyara arewa kafin shugabanni za su fara jin tsoron ku. Saboda a misali, ko da a cikin gidanka ne kana da iyalai, idan ka zama wani kala kala, ka zama ko oho, 'ya'yan cikin kama da kai kafe su rena ka za su yi. Ballatana a ce ƙasa da ake mulka. Saboda gani ake 'yan arewacin Najeriya a'a ba su da kishin kai ne, a'a haƙuri ne da su, a'a saboda musulmai ne suna da tawakkali, ko me yasa sai ga ana yawan kashe su, amma kuma sun gaza fitowa. Sannan waɗanda suke da alhakin da za su iya magana a ji a saurare su domin a duba irin abubuwan da ke wakana a arewacin Najeriya, su ma ba su magana. Yawancin waɗannan 'yan siyasan da suke cinye maƙudan kuɗaɗe a Najeriya, za ka samu 'yan arewacin Najeriya ne. Ɗan siyasa zai je ya ce zai karɓo aiki da za a zo ya yi arewacin Najeriya, ko kuma ya ce za a yi wa ɓangaren sa aiki, sai ga an ware biliyoyin kuɗaɗe, tiriliyoyin kuɗaɗe, miliyoyin kuɗaɗe, sai ga an cinye kuɗin, kuma ya ga ya zauna shiru, kuma sai ga 'yan arewa sun yi shiru, ba sa cece kuce. Kun ga kenan 'yan arewacin Najeriya, maganan 'yan siyasa ba sa muku adalci wannan bai taso ba. Mun san cewa tabbas 'yan siyasan da suke mulkar arewacin Najeriya, wasunsu daga cikinsu suna da matsaloli. To amma me ku ya kamata ku fara gyara zukatanku, ku fara sanin ciwon kanku kafin nan 'yan siyasa za su fara jin tsoron ku. Saboda a yau idan 'yan arewacin Najeriya suka haɗa kai suka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, wallahi ci gaban da za a samu a arewacin Najeriya sai ya ninka wanda ake samu a kudancin Najeriya. Saboda 'yan arewacin Najeriya suna da ilimi kuma suna da zuciya, amma matsalar wasunsu daga ciki babu kishin kai, munafurci yayi yawa. Yanzu ga lokacin zaɓe ya zo, muna kira ga 'yan arewacin Najeriya don Allah da ku fito da katin zaɓen ku. Wannan hali da ƙasar ta Najeriya ke ciki ya daina damun ku akan cewa ba za ku iya fitowa ku dangwala zaɓe ba. Rashin fitowar ku dangwala zaɓe hakan zai ƙara jefa ku ne a cikin wani mawuyacin hali. Amma muddin idan kuka fito ko karkaɗa katin zaɓen ku, kuka je gurin zaɓe, kafin ka dangwala ko kuma kafin ki dangwala, ki tambaye kanki, shin wanda nake so zan zaɓa me ya taɓa tsinana mana? Idan ma bai taɓa hawa kan karagar mulki ba, ka tambaye kanka, shin wasu waye ya taɓa wani irin abubuwa ya taɓa yi da idan na zaɓe shi nake sa ran cewa zai taimaka? Idan kuma kan karagar mulki yake, ka tambaye kanka, shin da yake kan karagar mulkin me yayi, me ya maka, me yayi wa 'yan yankinka, ko bai maka ba, me yayi wa 'yan yankinka da kake tunanin zaka iya zaɓen sa? Ya ku 'yan uwa da kuka fahimci irin yadda al'amura suke wakana, wannan kuke tunanin cewa dole sai kun sauya shugabanni, kamata ya ku fahimtar da 'yan karkara da kuma 'yan uwa mata gami da iyaye mata waɗanda suke cikin gida, waɗanda su ba abin da suka sani ake zuwa ake yaudarar su, ake ba su turamen zani ko kuma safulai ko kuma 'yan dubu dubu ko kuma naira 5,000 5,000 a ba su, a haɗa su da agents je suna zaɓen waɗanda ba su dace ba, waɗanda kuma da ƙarshe za su ana kuka. Idan ɗan siyasa in ya ɗauki babur ya baka, to ka sa a ranka, shin wannan babur ɗin da ya baka zai iya tsare rayuwarka daga hare-haren 'yan bindiga, zai iya tsare ka daga yunwa, zai iya tsare ka daga faɗawa cikin kunci, zai iya samar maka da wadatacciyar asibiti da ilimi da kuma tsaro? Masu ɗan gwaɓi-gwaɓin ma kenan fa ake ba su babura, wasu fa 1,000 ake ba su. Shin wannan 1,000 me za ta iya maka? Shin wannan 1,000 ko 5,000 da ɗan siyasa zai zo ya ba ku je ku yi zaɓe, shin ta kai kuɗin da za ku fanci kanku a hannun kuɗin fansa? Idan ɗan siyasa idan ya zo ya ce ku zaɓe ni, idan ɗan siyasa ya zo ce ku zaɓe ni, ya ɗauki kuɗi ya baku, ku ce masa cewa saura kuɗin fansa. In yi magana ku ce mun san ko mun zaɓe ka ba za ka iya kare rayukanmu ba, gwara ka ba mu kuɗin fansa mu ajiye. Idan 'yan bindiga suka sace mu, sai mu ba su kuɗin a matsayin kuɗin fansa, in kuma ba su sace mu ba, sai mu juya kuɗin. 'Yan arewa, dole sai an tashi tsaye, saboda akwai tarin arziki da albarkatu a arewacin Najeriya. 'Yan arewa suna da ilimi. Da a ce yau za waye gari 'yan arewacin Najeriya ku haɗa kai ku zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, ba Najeriya ba ƙaramin gyaruwa za ta yi ba, ba ƙaramin samun ci gaba za a yi ba. Wannan matsalolin taɓarɓarewar tsaro, muna sa ran cewa insha Allahu za a waye gari zai zamto tarihi a arewacin ƙasar ta Najeriya. Amma fa sai 'yan arewacin Najeriya kun ba daɗin kai. Maganar a je a sayi makamai, kowa ya mallaki makamai, wannan ma ba mafita ba ce. Saboda a yau in aka waye gari kowa ya je sai bindiga ya kare kansa, daga lokacin da kuma aka samu zaman lafiya, idan fa mutum ya ji talauci ko kuma wani abu ko kuma yana jin haushin wani, zai iya ɗauko bindigan fa ya ce zai amfani da shi. Kun ga kenan sayan makamai ma ba mafita ba ne. To amma saboda an shiga wani hali, shi yasa aka fara tunanin cewa kamar sayan makami shine mafita. Saboda me? Saboda ana cikin wani hali. Masu sauraro, kafin a kai ga sayan makami, ga 'yan shawarwari: a jaraba, a san wasu irin shugabanni za a zaɓa, a haɗa kai a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Idan matsala in ya samu ɗan uwanka, ka nuna tamkar kai ya sama. A haɗa kai a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, a wayarwa kai. Duk wani ɗan siyasan da ya zo ci a zaɓe shi, a masa tambayoyi, me da me ya aikata, Da yake son idan aka zaɓe shi zai ci gaba. Idan kuma yana kan karagar mulki ne, a tambaye shi alƙawuran da ya yi wa al'umma, me da me ya yi musu? Shin ya cika alƙawuran da ya wa al'umma kafin a zaɓe shi ko kuma a'a? Idan kuka fara gyara zukatan 'yan arewacin Najeriya, tabbas za a iya zaƙulo shugabanni waɗanda za su iya mulkar ƙasar. Amma yanzu wai idan mutum ya fito ya tsaya takara, wai idan bai da kuɗi sai ka ji ana wai me na ƙasa ma ya ci, ballantana ya bawa na sama. Su sun mai da cewa babu wanda zai iya mulkar su sai mai kuɗi. Dole sai an ɗauki abin duniya an ba su. Kuma in an zo ana kashe su, su zo suna ta ƙorafe-ƙorafe, su dinga cewa 'yan jarida a ringa wallafawa, ana kai musu harare, ana kaza ana kaza, a gaya wa duniya ta ji. Alhalin kuma lokacin da idan ake kira gare ku, ku je ku san wasu irin shugabanni ya kamata ku zaɓa, ba kwa ji. To mu mun yi namu. Wannan tashar tamu muna kira ga al'ummar arewacin Najeriya. Giro 24 TV tana kira ga al'ummar arewacin Najeriya. Mu ba za mu ce muku ga shugabannin da ya kamata ku je ku zaɓa ba, amma za mu ba ku shawara kafin ku dangwala zaɓe, ku tambaye kanku, ku yi kanku karatun ta natsu, ku ja iyayenku, ku fahimtar da matanku, ku fahimtar da ƙannenku akan wasu irin shugabanni ya kamata ku zaɓa. Sannan idan kuka yanke shawarar shugabannin da ya kamata ku zaɓa, ku ƙara tambayar kanku, anya kuwa wa'innan shugabannin za su iya mana abin da suka dace? Idan kuma kuna ganin cewa kwata-kwata ba a fitar da 'yan takarkarin da kuke tunanin za su iya kawo muku gyara ko kuma ci gaba ba, ku koma jam'iyyun da ba a san su ba, jam'iyyun da ba su yi suna ba, ku je ku bincika a nan. A nan ma in ba ku samu mutane masu nagarta ba, ku haɗa kai ku fitar da mutum ɗaya a yankin ku, sai ku je ku tsoma shi a cikin jam'iyyar da bata yi suna ba. Saboda me? Tunda ba ku da kuɗin da za ku iya zuwa babban jam'iyya ku je ku sai fom. Kada ku manta, al'umma da ku ake iya tallata komai a sani a duniya. Ƙaramar jam'iyya, babban jam'iyya da ta yi suna, ta yi suna ne saboda al'umma suna santa. Idan aka ce al'umma ba ta son jam'iyya, dole duk yadda manyan da suke cikin jam'iyya, dole jam'iyya ta daina suna. Don haka ku yi kan karatun ta natsu, ku san wasu irin shugabanni ya kamata ku zaɓa. Ya ku 'yan arewacin Najeriya waɗanda kuka fahimci irin yadda tafiyar da arewacin Najeriya ke ciki, waɗanda kuka fahimci irin abubuwan da Najeriya ke ciki, don Allah muna roƙonku, Giro 24 TV suna roƙonku da ku fahimtar da waɗanda ba su san halin da ƙasar ke ciki ba, ku fahimtar da waɗanda akwai datti a cikin ƙwaƙwalwarsu, waɗanda har yanzu suke da ra'ayin in an ba su kuɗi su je su zaɓi shugabannin da ba su kamata ba. Ku fahimtar da su, ku nuna musu illan haka, a yi zaɓe na gari. Wai yanzu ma wai a ce wai ɗan arewacin Najeriya wai sai an ce ma idan kuka je zaɓe ku san wasu irin shugabanni ya kamata ku zaɓa. Duk irin waɗannan abubuwa da suke addaban arewacin Najeriya, komai a arewacin Najeriya, kusan komai, kusan komai za mu iya cewa kusan komai da yake wakana arewacin Najeriya tafiya yake ba daidai ba. Shin a naku tunanin me yake tafiya daidai a arewacin Najeriya? Dan Allah ma sauraro muna tambaya, shin a naku tunanin me ke tafiya daidai a arewacin Najeriya a yanzu haka?